Kun taɓa tunanin cewar maƙiyanku mafi haɗari ba wanda suke tare da ku bane ba? Wasu maƙiyan suna tare da ku ne a kullum, wasu maƙiyan kuma suna cikin zuciyarku, tunaninku, kuma a hankali suna lalata rayuwarku ba tare da kun lura ba. A rayuwa, mutane da yawa suna yawan tsoron waɗanda suke ƙin su ko kuma waɗanda suke son ganin sun yi rashin nasara a rayuwa. Masana na ganin cewa akwai maƙiya guda biyar waɗanda suka fi kowane maƙiyi haɗari a rayuwar ɗan adam. Na farko, hassada. Hassada tana hana mutum ganin alherin da Allah ya bashi, ta cika zuciyarsa da ƙunci tare da kwatanta kansa da wasu. Na biyu, baƙin ciki. Yayin da mutum ke jin yana yin baƙin ciki da abin da wani yake da shi, ko kuma wani ya samu a rayuwarsa, ko kuma yana nutsawa a cikin damuwa da lamuran, hakan yana kashe farin ciki tare da kwanciyar hankali, wanda hakan kan sa ka ji kana fushi kuma kana jin ƙyashin wanda yake kusa da kai. Na uku, damuwa. Yawan tunanin abin da bai faru ba ko kuma abin da zai iya faruwa yana gajiyar da zuciya da ƙwaƙwalwa, wanda hakan kan sanya ta a cikin tsananin damuwa har kana jin baka buƙatar kowa a tare da kai, ko da kuwa masoyanka ne. Na huɗu, fushi. Fushi yana sa mutum ya yi abin da zai yi da na sani daga baya. Na biyar, gaggawa. Rashin haƙuri yana jefa mutum a cikin kuskure har ma ya yanke shawarar da za ta iya lalata rayuwarsa a gaba. Masana suna ganin cewa maƙiyin da yake cikin zuciyarka ya fi wanda yake wajenta haɗari, domin maƙiyin da yake waje ba zai iya karya ka ba har sai ka ba shi ƙofa. Idan kai nasara akan hassadarka, damuwarka, fushinka, baƙin cikinka da kuma gaggawarka, tamkar ka yi nasara ne akan yaƙin rayuwarka da mutane suke yi a kanka, domin mafi girman nasara ita ce mutum ya fi yaƙi da zuciyar.